Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma sai ya bani wani labari mai cike da ban al'ajabi wanda ya yi daidai da irin abin da nake faɗa muku dangane da Masihu Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da basu labarin da Tamim ibn Aus ad-Dari ya gaya mashi, cewa shi Tamim ibn Aus ad-Dari wato sun shiga cikin jirgin ruwa da shi da wasu mutane guda 30 daga ƙabilar Lakham da kuma Juzam. Suna cikin teku domin su tafi wato wajen wasu harakoki na rayuwa da aka saba na tafiye-tafiye. Suna nan kuwa fala'iba bihimul maut shaharan, wato sai igiyar ruwa ta teku ta riƙa wasa da su, ta buga su a nan, ta jefa su a can. An samu matsala kenan ko? Sai da suka kwashe kwana 30 suna ta gararamba ko tangaririya a cikin teku ba tare da sun san inda suke dosa ba, har sai da kwanaki 30 ɗin nan suka cika, sai suka tsinci kansu kusa da wata gaba ta wani tsibiri wanda yake tsakiyar teku, abinda ake cewa island ko? Eh. A daidai wannan lokaci wato Maghrib tana dab da shiga, rana ta kusa faɗuwa. Sai suka zauna a gefen jirgin ruwan nasu. Bayan wani ɗan lokaci sai suka tashi, sai suka shiga cikin wannan tsibiri. Da suka shiga, falakiyatuhum dabbatun ahlabu kathiru sha'ari, sai wata halitta ta haɗu da su wadda take mai ban tsoro, mai razanar da mutum, wadda take da yawan gashi a jikinta. Saboda yawan gashin da ke jikinta ya lulluɓe fuskarta, ya lulluɓe kanta, ya lulluɓe ko'ina. La yadruna ma qubuluhu min duburihi min kathrati sha'ri, ba kama iya gane ina ne gaba ballantana ina ne baya. Ba a gane gaba, ba a gane bayanta saboda yawan gashi. Da haka sai suka ce da wannan halitta, kai canki, ke kan wace irin halitta ce wannan? Sai ta ce anal jassasa, ta ce ni ce jassasa. Sai abin ya ba su mamaki, suka ce jassasa, to menene kuma jassasa, me labarin jassasa? Sai wannan halitta ta kada baki ta ce da su, ayyuhal qaumu, ya ku innan mutane, in taliqu ila hadha ar-rajul fi ad-dayr, kar ku bata ma kanku lokaci akan binciken waye jassasa, wace halitta ce. Shawarar da zan ba ku, ku tafi zuwa ga wani mutum da yake cikin wani ɗakin bauta gashi can wuri kaza. Domin kuwa fa innahu, shi wannan mutum, ila khabarikum bil ashwaq, yana da tsananin kishirwa na yaji labarin, ya daɗe yana zaman jiran zuwan. Don haka shi Tamim, kamar yadda yake gawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan labari, yake cewa da muka ji ta faɗi wani mutum cewa yana waje kaza, sai muka yi tunanin mato ko matar Iblis ce ko matar shedan ce. Amma dai sai suka tafi da gaggawa har sai da suka shiga cikin wannan ɗaki da ta nuna musu irin, wato suna shiga sai suka samu wani mutum, a'azamu insanin ra'aynahu qattu khalqan wa ashadduhu withaqan, majmu'atun yadahu ila unuqihi ma baina rukubatayhi ila ka'abayhi bil hadid. Tamim ya ce muna shiga sai muka ga wani abun ban mamaki mai ban tsoro. Sai muka ga wani mutum, shine mutum mafi girma da muka taba gani a rayuwarmu gaba ɗaya. Sannan abu na biyu, bayan girmansa, wato an masa wani irin ɗaurin tankila, an masa wani irin ɗauri na butar malam, ɗaurin nan da ake wa huhun goro, balma abin ya wuce nan. Domin kowa an kamo rukubataihi, cinyoyinsa, ila ka'abaihi, an haɗa da ka'ab ɗinsa, wato da cinyoyinsa da kuma wani sashe na jikinsa.
Aka haɗa haka aka ɗaure shi da wato ƙarafuna. Don haka sai suka ce da shi, kai canka, kai ku wannan wace irin halitta ce, ya muka ganka a haka? Sai shi wannan mutum ya ce da su, ku kwantar da hankalinku, za ku samu labari a kaina 100%. Amma kafin nan ina so ku gaya mani ku suwaye, sannan taya aka yi kuka zo nan, domin nan ba wurin da mutane ke zuwa ba ne, ba wurin da ɗan Adamu ya saba zuwa ba ne, to ku me ya kawo ku a nan? Tamim suka mishi bayani cewa ai kaji mu wasu mutane ne daga Larabawa, ƙabilar Lakham da Juzam, kaji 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 abin da ya faru da mu, don haka sai muka tsinci kanmu a wannan wuri. Da ya faɗa masu wannan, wato da suka gaya mishi wannan, sai wato ya kada baki yake cewa da su, wato to idan haka al'amarin yake, wato zan ba ku wani labari, amma kafin in ba ku labari din ina da tambayoyi da nake so in yi maku. Tambaya ta farko, wato ku bani labari dangane da Nakhli Baisan, dabinan Baisan, wanda malami suka ce Baisan wani gari ne a cikin Jordan, a cikin ƙasar Jordan, in ka bi map ɗin duniya. Yake tambayar su, to wannan dabino meye labarinsa, har yanzu yana ‘ya'ya ko ya daina ‘ya'ya? Sai suke ce mashi dabinan Baisan har yanzu yana ‘ya'ya. Sai ya ce da su, to lalle ku sani ya kusa daina yin ‘ya'ya, ana dabda ya daina yin ‘ya'ya. Abu na biyu, ina so ku bani labari dangane da wato Buhairatu at-Tabariya a Tabriyan Sea, wani kaman wutsiya ce ta ruwa da ake cewa Tabriyan Sea. Ku bani labari dangane da wannan, shin akwai ruwa a wurin ko kuwa ruwan ya kafe, kuma ana noma da wa'innan ruwa ko ba a yi? Sai suka ce mishi tabbas akwai sauran ruwa a wurin, kuma har yanzu ana noman rani a wurin. Sai ya ce to lalle ruwan ya kusa kafewa. Tambaya ta uku, ku bani labari dangane da annabin nan na ƙarshen zamani. Shin ko kuna da labarin wani mutum da ya fito yana kilimin ɗin annabta da manzanci? Wani annabi wanda zai fito daga al'ummar da ba su ƙware wajen rubutu ba, ba su kuma iya karatu ba. Shin menene labarinsa, ya bayyana ko bai bayyana ba? Sannan idan ya bayyana, ya yi yaƙi da shi da wato Ƙuraishawa? Sai suka ce tabbas wannan mutum ya bayyana, yanzu haka ma kaji-kaji ya yi hijira ya koma garin Madina, sannan kuma har ya yaƙi wasu daga cikin sasannin garuruwa ko ƙauyuka da suke kewaye da garin Madina, kuma Allah ya ba shi nasara da galaba. To da suka gaya mishi wa'annan tambayoyi, sai ya ce da su, to ni kuma yanzu zan ba ku labari dangane da waye ni, tunda kun ba ni labarin su waye. Ya ce da su, inni anal masihu. To idan kuna son ku san waye ni, yake faɗa, ya ce ni ne Dujal, Almasihu Dajjal da kuke jin ana ta faɗa ana ta faɗa, to ni ne. Ya ce wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruj fa akhruja, kuma saura kaɗan a bani dama in fita, kuma zan fita ɗin, domin nan da kuke gani na ɗaure na aka yi aka hana ni motsi, to amma na kusa fita tunda har na samu wa'innan bayanai, domin daga cikin abubuwan da za su tabbatar mani da lokacin fita ya kusa, ganin ku da na yi a nan, domin nan ɗan Adamu bai saba zuwa nan. Sannan da kuma amsoshin tambayoyi da na samu wa'inda na yi muku guda uku. Ya ce idan kuwa na fita fa asira fil ardi fala ada'a qaryatan illa habattuha fi 40 laylatan ghayra Makkata wa Taibata fahuma muharramatan alayya kiltahuma, kullama aradtu an adkhula wahidatan aw wahidan minhuma istaqbalani malakun biyadihi as-sayfu saltan yasudduni anha.
Wa inna ala kulli naqabin minha mala'ikatan yahrusunaha. Yace sannan idan na samu dama na fita, to a cikin kwana 40 babu wani gari a duniya face sai na shiga wannan garin. Cikin kwana nawa? Cikin kwana 40 kacal, in ban da garin Makka da Madina. Yace garin Makka da Madina ma abin da yasa ba zan iya shiga ba, saboda zan samu mala'ika ko mala'iku suna gadin wa'innan garuruwa. Duk sadda na tunkari wurin ina so in shiga, sai su biyo ni da wani takobi. Wanda kamar yadda zo a wasu hadisai, idan Dujal ya bayyana kwana 40 kacal zai yi. Kwanansa na farko yana daidai da shekara ɗaya, kwana ɗaya ne amma yana daidai da shekara ɗaya. Kwanansa na biyu yana daidai da wata ɗaya. Kwanansa na uku yana daidai da sati ɗaya. Sauran kwana 37 kuwa suna nan daidai da kwanakinmu na duniya. Ta cikin wayannan kwanaki ne zai yi balaguro, sai ya shiga duk wani gari da ka sani, duk wani ƙauye da ka sani, sai Dujal ya shiga. Kuma idan ya shiga, ba shigar ba ce matsala, jarraba da fitina da mutane za su haɗu da ita. Domin zai zo ya samu mutane ya ce masu shine Allah. Idan suka ce ba su yadda ba, ya ce me kuke so a yi maku cikin abin da Allah ke yi? Su ce so suke a yi ruwan sama. Nan take fa ya amura as-sama'a fatumdir, sai ya ce sama ki saukar da ruwa, kawai sama za ta murtuke, hadari ya tashi, nan take a fara zubar da ruwan sama. Ya ce ƙasa ki fito da tsirai, nan take ga shukoki suna fitowa. Ya tambayi wani daga cikin mutane, kakanka na 40 ka san sunan shi? Eh, gaya mun sunan shi. Shekarar shi nawa da mutuwa? Shekara 2000. Sai ya kira sunan mutumin, nan take sai mutumin ya taso daga kabarinsa. Sai ya ce da mutumin, ka yadda ni ne Allah? To in mutumin dama bai san abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa ba na neman tsari, wannan mutumin wato zai fada cikin wannan matsala, sai ya ce eh. Idan ya zo gari ya ce a yi imani da shi shine Allah, wanda suka yi imani sai su arziki da dukiya. Ka san ko innal insana li rabbihi lakanut wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kalla bal tuhibbuna al mala hubban jamma, kalla bal tuhibbuna al ajila wa tadharuna al akhirah. Dan adam yana da son alkhairi. Innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu alkhairu manu'a. Daka wannan siffofi ne na dan adam, yana son alkhairi. To idan ya ce su imani, in suka yi imani su arzikinsu ya karu, gonakinsu su abubuwa na ban mamaki, komai nasu zai ba da abin da ake buƙata. Wanda ko suka ce ba su yadda ba, nan take sai su talauci, saboda Allah ta'ala yana so ya jarrabi bayinsa. To wannan yana daga cikin fitintunun Masihi Dajjal, Allah ta'ala ka tsare mu. To malamai suka ce yau in ka bincika shi wannan tambaya ta farko da ya yi cewa dabinan Baisan wanda yake cikin ƙasar Jordan, wannan dabinan ya daina yaya a yau. A wannan zamanin da muke magana ba sauran dabinan Baisan. Abu na biyu, Tabariyan Sea da ake magana, wato wannan wutsiyar ruwa ita kanta ta kusa kafewa. Domin idan kana bin labarai na duniya, CNN, Al Jazeera, BBC da sauransu, zaka kullum ana maganar cewa ruwan yana ƙara ja baya ne. Sannan Isra'il ta yi wani connection ta yadda ta jawo ruwan, tana so ya riƙa ba wa gidajenta ruwa, gidajensu, sannan kuma a riƙa noman rani, ana ji abubuwa da ruwan. Kaga wannan zai sa ya saurin me? Ya saurin kafewa. Sannan a lokaci ɗaya kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam aiti ne ya bayyana har ma ya ƙaura. Wanda malamai suka ce wannan hadisi yana nuna lallai alƙiyaman nan tana dab da tashi. Ba wanda zai iya ce maka ga ranar da za a yi tashin alƙiyama, amma dai alamomi suna nuna me? Lalle alƙiyamar ta kusa.
Domin su alamomin.